Ba lafiya?
Ban gane ba, gashi ne ina kallo.
Kalli cikin Ido na mana, a ya ni? Kai? Eh, lalle wannan sayyada ta fara jin za ta fara haɗa kafa da shehi. Ke kina sayyada kina halifa? Kin fara kallon cikin ido na? Eh, lalle yarinya. Lallai.
Sai Malam Usman.
A a a a a a.
Mata ba ku taɓa supporting ɗin mace ƴar uwarku. Irin so kuke yi, irin ba ku taɓa supporting ɗin mace ƴar uwarku. Yanzu shi ba za ku ce mishi shi ya faɗa ba, shi da kuna gani a zahiri ya faɗa ɗin. Amma ni kuke ce ma na faɗa ne. Shi bai faɗa ba.
Ni ba faɗawa ma ne ba, ni rugurguzawa ne.
Da Allah. Da mu gani.
Kai, me ne wannan take cewa ko mene? Allah sarki, she's in love. Don't play with her emotions. Kai, lalle wannan yarinyar za ta yi play na ku. Ku ba ku san wannan yarinyar ba ko? To bara in ba ku sani ba ku sani, samarinta har warning dina suke yi. Samarinta har warning dina suke yi.
Kana cewa me?
Wani saurayin ta cewa yayi, sai aka kira ni ya ce, "Kai, soja kake ko police?" Na ce mai, "A'a, soja ne." Sai ya ce, "To soja, zan ja maka kunni, kada in ƙara ganin ka da wannan yarinyar." Na ce, "Wace yarinya kenan?" Wai wannan yarinyar Surayya, Pretty Surayya. Ya ce min, "Are you familiar?"
Obvious she's in love. But like, I'm in love with who exactly?
Who exactly? We really wanna know.
With Soja Boy. To ai ƴan matan gidan nan, bari ku je in faɗa muku.
Kuna ji?
Kuma da kanku, like irin dukan ku kuna san shi. Ko ƙarya ne? Dukkan ku ƴan matan gidan nan, na san duk wanda zai zo ya ɗan ce ma "I love you" za ta zo a
Ai na iya soyayya ne. Wallahi na iya soyayya ne. Wallahi kai kai. Yarinya, kada ke bari ki faɗo a hannuna. In na fara miki soyayya, gidan kuma sai kin bari.
Dan jam jam, wallahi gaskiya ne, shine ai wallahi kuwa gani. Okay, na sani ƴan matan nan gwara da kuke fitowa kuna confessing da kyau. Luxury gaskiya ne.
Na mugun iya soyayya ne. Ku tambayi duk budurwar da na yi, ina soyayya da natsuwa. Kun ji kalaman nan da nake sawa a cikin waƙoƙi na?
To kun zo kuna cewa wani she's in love, she's me. I'm not in love, but na san dukan ku kuma kuna son shi. Da yanzu zai zo ya ce muku yana son ku, da gudu za ku rikirkice. To saboda haka na
Kun ga Kun ga waɗannan kalaman da nake yi a cikin waƙoƙi na? Wallahi duk abin da kuka ji na furta sai na yi demonstrating nashi.
A'a soja, ka daina faɗa mana, kar su zo su da ka daina faɗa mana.
Soyayya. A to in sun dame ni, ke mai ruwanki? Bakin sa samarin ki suna warning ɗina ba? Kada in je in yi biyu babu mana.
A'a, gaskiya ka daina faɗi, ba na so
A ki ki ke to.
Like yadda kike buɗe kirjinki, kin ga yanzu mutane da yawa suna magana irin yadda kike buɗe kirjinki. In baki buɗe ƙirjin ba, bara ki nuna musu product ɗin na aikin ba ne ko kuma dai like.
A'a.
Wasu ma suna ganin cewa hakan da kike yi kamar don ki attracting maza ne da sauransu da dai sauransu. Eh mana, kina ganin yadda ke buɗe jikinki ne da sauransu, kuma na san kin
Abin da na sani, ni bana ma ganin wannan jikin nawa ko me in ina ni idan ina bidiyo na kawai ina focusing akan wani sako zan isar akan bidiyo din, mutane su zo su siya kayana shine. Ni bana ma gano cewa ai kayan da na saka suna nuna jikina ko ba su nuna jikina, saboda ni ba wannan ne gabana ba.
Ki ba ki ganin comment section ɗinki ne?
Bana dubawa.
Me yasa?
So saboda comment section, duk wanda zai zo ai a comment section ɗinka ya maka magana, in ma mazan kake attracting, ba irin mazan da kake so ka yi attracting ba kenan.
Eh, to amma dai kin san dai definitely dai ana maganganu a comment section ɗin.
Amma ni dai ba na yi ne saboda in kira attention ɗinsu ba.
Okay, but kuma ai
Kuma ko attention ba ma na maza ba, gwara ma a ce na mata. Attention ɗin mata su zo su siya abu.
To kenan ko a tallan product ɗin naki ma, idan kika saka mishi hijabi.
To ai hijabin ma zai fi ɗaukan hankali.
To.
To ni abin da ya sa matsalan, ni haka jikina yake. Yes, ko jallabiya na saka na.
Na je Saudiya, na je Saudiya, wallahi hijabi na saka, katon hijabi, amma still cikin hijabin nan wallahi jikina yana nunawa.
Ga mutane nan da dama za ki ga suna tallan product ɗinsu da jallabiya da abaya.
Suwaye?
Ba zan kira suna ba.
Ni ma ina saka jallabiya.
Gaskiya ni ban gani da
A'a, na eh to ba yawa, amma dai ina saka jallabiya. Ina saka hijabin. Ki shiga cikin page ina, akwai videos ina da hijabi.
To amma kuma baya ga
Ni ba Amira ce. Na yi imani lokacin da ina secondary school ina cikin official ɗin.
A'a. To ai da
Ina cikin official ɗin MSS, like muna cikin waɗanda ake ji da su makarantar mu ustazai.
Ai da ma ba a ce ba ma ba ce ke ba ustaziya ba.
Shine.
Ba a ce ba, ai da ma irin wannan abu ba shi ke faɗin imanin mutum ba da wannan amma kuma abin da kasancewa kana yi bai kamata ba, ya kamata ka gyara, ko kuma a faɗin maka da cewa bai kamata ba. Ok, to shi wannan in ku koma ɓangaren kayan mata na kayan aure, kin ce baki da aure, to ya aka kika san abin da ke sayarwa yana aiki tun daga farko?
Ba da nike, ana gwadawa.
Kuma kina samun reviews masu kyau?
Sosai ma, sai na ba wa sisters ina sun gwada ko mutane na haka.
Shi wannan bidiyon da kuka yi Soja Boy, na sani ko mata a kudu da sauransu, irin duk wanda ke ga modeling, wanda suke modeling a video, akwai wasu certain amount ko percentage da ake warewa, ko kuma a yi negotiating cewa a so percentage ko royalties ko royalties da sauransu da za a baka domin ka fito ka yi appearing a bidiyon artist.
Tunda kin ce business ne.
Ke akwai wani certain amount da Soja Boy ya ware miki da kika ji yes, wannan yayi worth ki yi haka?
Ba zan ce akwai wani specific kuɗi ba haka wanda muka yi negotiating, amma dai mun yi magana akan business plans ɗin, ga yanda abin yake, ga yanda zai kasance. Amma for now dai ba wani dai kuɗi wanda za a ce masu mahimmanci haka. Ban ce ba kuɗin duka ba, amma dai ba wani kuɗi tsakani irin haka su manya.
An dai ba da Amma abin da nake so in ce, me yasa ba ku zauna kun yi shawarar cewa ok, me yasa ba za mu yi bidiyon nan ne, musamman ke ya mace kuma yan arewa, kuma a ganki a cikin yadda muka ga bidiyon, ke biki tunanin abubuwan da zai ci kai ya kawo ba?
To amma bidiyon ya yi muni da yawa haka sosai. To amma ba wani serious abu ba ne muka yi ba fa. Kawai dai irin to a opening ne ma dai aka ɗan yi wannan, ko ba ma wai an yi runguma ba ne ba fa. Kawai dai kyamara ne ta haɗa.
Oh, ok, mara ta haɗa.
Eh, amma real life din ba wai an yi ba ne, irin kawai dai an ɗan zo kusa da kusa, sai irin kyamara sai ta haɗa abin. Sai dai
Ta haɗa.
Ba wai real life muka yi runguma.
Wai America, ni fa a duk sanda na tashi ma bidiyo kafe kaza in ci gutsun uwarka. Waye gatan ka? Waye tsaya ma? Mai gare ka? Idan kana da gata ko kuma kana da ja da ni, kai kara ta mana na amsa kira dan gindin uwarka. Na faɗa, wai America, cutar kanjamau ce da kai kuma dan gutsun uwarka. Kwanan nan ma na ji an ce yan sanda neman ka suke sakamakon ɗaukan mata aure da kai kaje kana zina da ita. Dan gutsun uwarka, da ka ringa ɗaukan matan aure kana zina da su, gwara ka zo ka ɗau mahaifiyarka ka ringa zina da ita. Dan mai cin uwarka, tun da kai karya ce ta buga gwatso ta haife ka, mutsiyaci tsinan ne. Gwara ni Allah alhamdulillah da kai da maman kare da wadda kace ne wa bidiyo Aisha kowa ne muku dan gutsun uwarku. In kuna da mataki ku ɗauka mana, gani da ran Allah ba mutuwa ne ba. Maman kare ita ta mata bidiyo tsirara, ta mata duka, ta saki bidiyon. Ni ina ruwana? Ni za ku nema da shari? Gutsun uwarka, gutsun uwar naka. Wai America, ni kadai gayya wallahi. Kai ma neman ka hukumar take dan gutsun uwarka. Baka ji case din da kake ba kwanan nan na ka ci mata aure ka ɓoye ta, an neme ta an rasa, sannan ka yi luwaɗi da yaro ƙarami, ka ci ta kashinsa, ka burma yaron ta kashinsa tana kashi haka kawai ba abin da zai yi, ta fara fetsar da kashi. Gashi ka ɓoye yaron, gashi ka yi mai ya bidiyon, kai wa yaron bidiyo tsirara. Matsiyaci tsinan ne, ni zaka wa shari? To ni uwarka ce, matar ubanka. Wai America, in ci gutsun uwarka in kafe ka, inda hukunci ka ɗauka. Kai ma yan sandan neman kaske don gutsun uwarka. Kwanan nan neman ka ake ido rufe, ka ɗauke mata aure kana zina da ita, har mutum ya bai Aminu J Town 200,000, ya ce Aminu J Town bai fito ya magana akan ka ba. To ni yanzu right, human right din yan TikTok mai kwato wa mutane haƙƙinsu, zan yi magana akan ka don mai cin uwarka. Ina matarsa, uwar ƴaƴansa da ka ɗauka ka je kana kwamushe ta don gutsun uwarka? Wai Amerika, ni ba zan kama sunanka ba. Wai in baka ko na kafa hotonka, na kafa hoton gutsun uwarka. Da ina da hoton baba kama na kafa baba ka, na kafa gutsun uwarta, na kafa tsohon gindin ta yi haka kayan gutsun uwarka, gutsun uwar wani naka, shege jaki jahili kare dan karya dan luwaɗi mai cutar kanjamau. Yayanka ne suka faɗa.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa.
Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku ku.